Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 26. Dawowa labari. Haka ne ya tsinci kansa da son ba su ko da kiss ne. Unesa kuwa jin da ya sake riƙo fuskar ta gam ya sa ta buɗe baki da niyyar masa magana, tun da ta ga bashi da niyyar sakin ta, buɗe bakin ta yi daidai da lokacin da Akmal ya kai nasa. Hakan da ta yi sai ya bashi damar da bai taɓa tunanin samun ta ba a kusa. Ne ya tafi lips ɗinta tamkar yaron da ke bakin mahaifiyarsa. Saƙonni ya shiga aika mata da su da suka sa ta yin shirun dole. Tun bata iya karɓar duka ba har ta kai ga ta shiga maida masa martani kwatankwacin iyawarta. Knocking ɗin glass ɗin da aka yi kasancewar su masu duhun karo sa su dawowa duniyar su ta nutsuwa. Dan siririn tsaki ya saki wanda sautinsa bai bayyana ba kafin ya ɗan saita kansa ya sauke glass ɗin. Muhammad ne tsaye yana faɗin, dama na gane baku shigo ba, gashi ni kuma har na sanar a gida kuna waje. Saurin ɗagowa ta yi za ta yi magana, Akmal ya tare numfashinta da faɗin, oh, ga mu nan zuwa yanzu in Allah ya yarda. Kallonsa ta yi da sauri, ko da ta ga ya waiwayo sai ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Murmushi ya sake yi kafin ya furta, mu je ko madan. Haɗa fuska ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ta furta, zuwa ina kenan? Kallon rashin fahimta ya mata, kamar ya zuwa ina? Ga inda za mu kuwa kina kallo kike tambaya ina kuma? Ni fa na faɗa ba inda za ni. Na fasa. Oh. Bai sake kula ta bai fice a mota ya kama hanyar shiga gidan shi kaɗai. Da har ta ɗauke kai tana taɓe baki kuma ko me ta tuno ta yi saurin buɗe motar ta fita da ɗan gudu. Ta isa inda yake lokacin har ya ɗan yi nisa ba tare da ya kalle ta ba ko ya yi magana ba suka ci gaba tafiya a haka zaune. A haka zaune a harabar gidan suka tarar da mutum ya yi shirim, ko kaɗan Unesa bata gane waye ba. Haka suka kalle shi da tausaya, musamman da suka ga halittarsa ta jirkice da su kamar haɗin baki kuwa lokaci suka shiga furta, alhamdulillah lazi afani min battalaka bihi. Daga haka suka ci gaba har zuwa ƙarshe ba tare da sun tsaya ba don ba su san ko waye a gurin ba. Direct ƙofar falo suka nufa, bayan sallama da suka yi aka amsa musu haɗe da ba su izinin shigowa. Ita ce a kan gaba, shi kuma yana biye da ita. Ƙare gurin kallo ta shiga yi kaf gidan tun daga shigowarta har kawo da take a yanzu, babu abin da bai canja ba. Babu abun da bai canja ba. Duk ko ina yayi duhu baya ga tarin dauɗa, gurin duk ya koma tamkar kango saboda rashin kula da gyara da babu. Matar Baffa da ke zaune ce bayan sun gaisa da Akmal ta shiga gaida Unesa da ke faman kalle-kalle tana ƙare gidan kallo. Da ƙyar ta iya tsaye da hankalinta kan matar Baffan nata suka gaisa. Nan kowa ya yi shiru ya kasa magana. Zuwa can dai Unesa ta yi ƙarfin halin tambayar Baffa ko yana ina. Kai ya Unesa, ai gashi can kin baro shi a waje. A waje kuma? Ai ni ban ga kowa ba. Ai ko yana nan a waje a zaune, sai dai ko idan baki gane shi ba ne, amma kuma kin wuce shi nan zaune shi kaɗai. Sai lokacin zuciyarta ta kawo mata tunanin mutum da suke wuce yanzu ta da ringimemen ciki, halittarsa ta sauya tamkar ba jinsin bil'adam ba. Wai nufin ku shine cikin wannan halin haka? Shine ya koma wannan halittar mara kyan gani? Ƙwarai kuwa shine, ba wani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shine kalmar da ta fitowa daga bakinta cikin jimami da fargaba. Ta miƙe ta fita, bin bayan ta yayi don bai yarda ya zauna ba. Ko da ya fito nan ya tarar da Unesa ta yi zaman dirshan a gaban babban nata tana kuka. Shi kansa babban duk da halin da yake ciki, hakan ko kaɗan bai hana shi ya gane ta ba. Take ya soma zubar da ƙwallar nadama da dana sani. Duk da Baffa ya jima baya magana, hasali ma leɓɓansa da suka zazzago su ne suka tursasa shi yake kasa yin magana. Amma a yau duk da haka ganin Unesa a gabansa ya sa shi ƙoƙarin yin magana. A haka cikin wani irin magana ya shiga roƙon da su yafe masa abin da ya musu. In dai hakan zai sa Ubangiji ya sassauta masa, don ibtila'i da babu wanda bai gani ba cewarsa. Shiru tayi ta kasa magana sai hawaye da har lokacin ya ƙi daina fita daga idanunta. Ko da Baffa ya ga ta yi shiru ta ƙi cewa komai, take ya sake fashewa da kuka. Cikin kukan ya shiga tariyo musu duk abubuwan da ya faru tun daga tasowar su tare da ɗan uwansa wato mahaifinta har zuwa mugunta da ƙetar da ya shirya masa. Kawo kan yanda ya yi ta shirya makirci kawar da shi, daga nan kuma ya ƙare da ba su labarin yadda rayuwarsa ta.
Koma bayan da ya kore su a gidan. Yana kuka, ita ma Unaisa na yi. Ba komai ya fi ɗaga mata hankali a lokacin ba illa irin yadda ya bata labarin cutarwar da ya yi wa mahaifinta tun daga yaranta har zuwa lokacin da Allah ya karɓi kayansa. Miƙewa tayi tana kuka, ta kalle shi kawai haɗe da faɗin, "Shikenan Baffa, ni zan koma inda na fito. Fatan Allah ya kiyaye gaba." Tana faɗin haka tana goge fuskarta. Roƙonta Baffa ya fara cikin kuka, duk da maganarsa ba kowa ke ganewa ba, akan ta yi wa girman Allah ta sanar da Rumaisa halin da yake ciki. Sannan ta faɗa mata dan Allah yana roƙon su akan su yafe masa. Juyawa kai kawai ta yi ta fara tafiya da faɗin, "Insha Allah Baffa zan sanar mata, kuma dukkanmu mun yafe maka duk abin da kai mana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai dai Baffa, abu ɗaya ne bani da haƙƙin yafe maka, shine gadon mahaifina da ka danne. Wannan ko na ce na yafe, na san bai yafu ba, saboda haka wannan hurumi ne na Ubangiji. Ni babu abin da zan yi maka a kansa." Tana zuwa daidai nan ta wuce cikin sauri ta yi waje. Akmal kuwa kasa komai saboda tausayin matarsa da ahalinta da yake. Cikin rashin kuzari ya juya shi ma yana kiran Muhammad. Bayan ya yi wa mutanen gidan sallama ya bi bayan matarsa. Har bakin motarsa suka ƙarasa tare. Ne ya buɗe ya shiga ‘yan dube-dubensa ya yi kafin ya sake fita. Kuɗi ya miƙa Muhammad masu dama da faɗin, "Ga wannan ka riƙe hannunka. Wani abu da ya kamata ya yi wajen maida Baffa asibiti ina so ka yi ƙoƙarin yinsa. Ni kuma insha Allah ba zan gagara taimakawa ba. Sannan duk halin da ake ciki ina son ka sanar da ni, ka ji?" Godiya masa kafin suka yi sallama ya bashi numban wayarsa. Ya juya shiga mota suka ɗauki hanyar komawa gida. Ko a hanya babu wanda yake iya magana, haka har suka ƙarasa gida. A falo ta nemi guri ta zauna ta kwantar da kanta a jikin seat tana kallon sama. Idanunta a rufe ta lula duniyar tunani. Tun da ya ga ta zauna ta gum ya san tunani take, musamman kuma abin da ya faru a yinin ranar, ya san da wuya bai dame ta ba. Kasa zama ya shi kansa, abubuwa duk sun ɗaure masa kai. Ta bayanta ya tsaya a kanta ya ɗaura hannayensa a saman kujerar yana kallon ta cike da tausayi da tsantsar ƙauna. Tsintar kansa kawai da fata kiss a gefen fuskarta. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya furta, "I love you, wife." Saurin buɗe idonta tayi tana kallon sa da abun da ya furta, tana mamakin tana abun da ya furta kamar ba shi ba. Abun da ya furta ya zago kusa da ita a hankali ya kwanta yana ɗora kansa akan cinyarta. Har lokacin shi take kallo, ta kasa ɗauke idanunta a kansa. Hannunta ya riƙo yana murza idanunsa a kan fuskarta. Kallon mamakin da take bisa shi ya ishe shi haka. Haka nan kawai ta ga ya miƙe ya zauna yana kallon ta, fuskarsa ya ɗan yamutsa. "Me ya faru ne kike irin wannan kallon?" Kai ta girgiza masa alamun babu. A hankali ya sake riƙo hannunta yana faɗin, "Kin ji me nace?" Cikin rashin wadataccen kuzari a jikin ta furta, "Yaushe?" "Yanzu mana, ko baki ji me nace ba?" "A'a, na ji." Da kika ji me nace to?" Kasa magana ta haka nan ta ji duk ya sauka mata da wani irin kunya. Murmushi kawai ya sake yi, ya koma ya kwanta kan ƙafarta yana ci gaba da matsa yatsun hannunta. "Baki faɗa min abin da na tambaye ki ba tunda kin ce kin ji me nace." Shiru ta yi har lokacin ta kasa cewa komai, sai kan da take saukewa ƙasa tana murmushi. Shi ma abin da yake nan a hankali kuma ya sake ɗagowa sai a hankali ya kuma ya sake ɗagowa sai da daidaici tana shirin yin magana kawai haɗa bakin su guri guda. Tun tana noƙewa har ta saki jiki da shi, sai da suka yi son ransu sannan suka rabu. Ita ce ta fara ƙoƙarin raba jikinta da nasa a dalilin tunawa da gurin da suke da dalilin haɗuwarsu har suke musayar saƙonni haka. Cikin sauri ta miƙe za ta bar wajen, shi ma kuwa nan ya saurin sa mata ƙafarsa a hanya. Ai kuwa tuni ta yi ta tafi za ta faɗi, ya yi saurin dawo da ita jikinsa, ya yi mata masauƙi nan ya matse ta yana cigaba da aika mata 'yan saƙonni. Yanda yake ƙoƙarin zauce mata yana juya ta tare da amfani da duk damar da ta zo hannunsa ya sa ta fara firgicewa a lamarinsa. Tabbas ta san muddin ta cigaba da biye masa to fa komai zai iya faruwa a lokacin. Tun daga gefe wata zuciyar mai masifar taurin kai da kafiya haɗe da naci tuni har ta sasaso mata alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta akan babu wanda za ta mallaka kanta da duk wani abu nata sama da Abbas. Yayin da gefe guda kuma na zuciyar tata yake sake hasko mata rayuwar da suka yi da Abbas ɗin A baya, da irin yadda ya ringa nuna mata halin ko in kula a lokacin da ta je gurinsa da sunan neman taimakonsa kan su san abin yi kafin aurar da ita ga wanda ba ta so. Take wani haushin kanta da abin da ta yi ta aikata kanta ya kama ta cikin ƙuncin zuciya da takaicin abin da ta yi cikin rashin sanin ainihin waye mijin nata a da da kuma yanzu, ta furta a zuciyarta, "Shin me ya kamata na yi ne yanzu?" To fa, sai dai Unesa na tsaka mai wuya. Tana cikin tunanin abin da ya kamata ta yi, ta tsinto shi yana sauke hannunsa tsakiyar bayanta, yana niyyar janye zip ɗin rigarta. A firgice ta miƙe tana kallon sa, yanda idanunsa suka koma ya so ya bata tsoro. Da hannu ya mata alama ta tsaya, amma ina, tsoro duk ya gama cika mata zuciya. Ja da baya ta fara tana girgiza masa kai, kafin ka ce mai tuni ta juya a guje ta bar wajen. Idanunsa ya rumtsa lokacin da ya tabbatar da ta bar wajen. A hankali ya kwantar da kansa a jikin kujera, yana sakin nannauyan ajiyar zuciya masu ƙarfi. Ko da Unesa ta tsinci kanta a tsakiyar ɗakin baccinta, ba ta tsaya iya nan ba har sai da ta dangana da saman gadonta, duk da ta san ta rufe ƙofar ɗakin. Haka kawai ta rasa abin da ke mata daɗi ita kaɗai. Ta yi shiru haɗe da zabga uban tagumi, ko me take tunani oho. Ɓangaren Abbas. A ɓangaren Abbas kuwa, a daidai wannan lokacin ma iya cewa soyayyar da suke ginawa a gidan nasu tun bayan aurensu ko a fim albarka, musamman ya zage wajen ganin ya kyautata matarsa da sauke haƙoƙinta da suka rataya a kansa, tunda ya riga da ya tabbatar cewa Unesa kam ta fi ƙarfinsa a yanzu. A wannan dalilin ya sa shi fawwala lamuransa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai komai ya juya masa ya zama mai sauƙi a gare shi. Suna zaune cikin aminci, yarda da juna game da ba juna kulawa ba tare da wani cikinsu ya tauye ɗan uwansa haƙƙi ba. Inda ta buga tagumi da duka hannayenta ta tusa wayarta a gaba, sai ka rantse da Allah wani mashahurin darasi take ɗauka. Hawaye ne yayi layi a saman fuskarta yana ɗiga bisa kan ƙafafunta, duk da ta tanƙwashe ƙafafun da ta tanƙwashe. Haka kawai take jin babu daɗi a ranta, musamman abin da ta aikata, wanda sai a yanzu ne take sake tabbatarwa da kanta girman laifin yin haka. Zuciyarta cike da nadama da dana sani na tsantsar damuwa da suka yi mata rubdugu, musamman na rashin halaccin da ta yi masa. Tunanin alaƙarsu ta shiga yi tun daga haɗuwarta da farko da Akmal har ta kai ƙarshe, ma'ana zuwa yanzu da ta baro shi a falo. Sam tun da ta fara tunanin har ta kai ƙarshe, ko kaɗan bata ko ci karo da wani laifi da ya za ta ce ya yi mata a iya tsawon zaman su ba. Hasali ma sai laifin ɗan uwansa da ya yi ta shafarsa. Ta jima tana tunani iri-iri a kansa, amma ko sau ɗaya bata taɓa tsinto komai ba sai tarin alkhairansa da ta ci karo da su. Haka ta sake lulawa duniyar tunani tare da jin haushin kanta a wasu lokutan mabambanta. Bayan ta dawo hayyacinta ta shiga tambayar kanta, shin yanzu mene kika aikata haka? Me yasa tun farko nake yawan biye umarnin zuciyata ne? Me yasa shaiɗan yayi ta ingiza ni kuma nake dinga biye masa? Me yasa na gagara yin abun da ya kamata? Ya Ilahi, ka taimaki baiwarka. Ina roƙonka ya Allah da kar ka sake bani ikon aikata makamancin irin wannan kuskure. Ya Allah, ka sa baran sake aikata zunubi kwatankwacin wannan ba. Na tuba ya Allah, na tuba. Ta jima sosai tana aikin abu guda kafin ta miƙe ta nufi toilet. Shigar ta babu jimawa ta hango ɗan wani abu yana gilmawa, kafin ƙiftawar ido tuni ta fasa ƙara mai firgitarwa. Yana zaune nan inda ta bar shi, ya jiyo ƙarar ta. Bawan Allah, duk da halin da ta bar shi haka ya miƙe ya nufi hanyar ɗakin yana kiran sunanta. Can a toilet ya hango ta ta lafe a jikin gini, ko da ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa, bare a sa ran za ta iya fitowa daga cikin toilet ɗin. Ƙarasawa yana tambayar ta abin da ya faru, da hannu ta masa nuni ba tare da ta yi magana ba. Jikinta kuwa banda rawa babu abin da yake, tamkar ana kaɗa mazari.
Duba inda take nuna masa ya shiga, amma sam shi bai ga wani abu a gurin ba. Ko da ya ce mata babu komai a gurin, ƙin amincewa ta ganin haka ya sa shi juyawa zai fita. Leƙawa ta ci gaba da ko za ta ga abu. Shi kuma lokacin har ya soma tafiya, juyawarsa babu wuya. Garin leƙen ta sake hango abun yana motsi. Kafin ka ce mai, tuni ta daka tsalle haɗe da saka ihu cikin abun da bai kai daƙiƙa 5 ba har ta faɗa jikinsa. Tsaya yayi cak ya kasa cigaba tafiya. Babban damuwarsa a lokacin irin riƙon da ta yi masa, tabbas ya san idan har ya ci gaba da biye mata suka ci gaba da tsayuwa a haka, to fa komai zai iya faruwa. Saurin janye ta a jikinsa ya juya yana sake dubawa dan ya san abin da take ihu kenan. Cikin sa'a yana dubawa sai ya gamo da wani ɗan ƙaramin ƙwaro. Dariya ce ta so kubce masa lokacin da ya juyo yana kallon ta. Yanda ta ƙanƙame jikinta kai sai ka ce a dokar daji ta tsinci kanta, cike da tsokana ya kalle ta, ke yanzu wannan ɗan abun kike jin tsoro haka? Ba ta yi masa magana ba saboda yadda jikinta ke rawa har lokacin. Ganin yana niyan fita ya sa ita ma ta juya ta bi shi. Yanda ya ji a jikinsa ana bin shi a baya ya sa shi waiwayowa da sauri. Ganin ta yayi kamar yadda ya tsaya, ita ma ta tsaya tana waiwayen bayanta. Duk wanda ya kalle ta a lokacin tabbas zai fahimtar tana cikin halin firgici. Har ya yi niyyar mata magana kuma sai ya fasa, kawai ya shiga bedroom ɗinsa. Still nan ma haka ta bi shi ba tare da ta damu da abun da zai faru ba. A bakin bed ɗinsa ya zauna, ita ma nan ta yi wa kanta matsuguni kusa da shi. Shi kam duk abin da take a lokacin kallon mamaki kawai yake binta da shi, musamman yadda tsoronta yake a fili. Har yanzu baki daina jin tsoron ba ne? Wani nauyayyen ajiyar zuciya ta yi kafin ta ɗan kalle shi tana girgiza masa kai. Shi ma kan ya kaɗa yana faɗin, lallai kina da saurin aiki kuwa, idan har kawai komai zai iya baki tsoro to tabbas kuwa wata rana. Kafin ya kai ƙarshe tuni ta karɓa. Ai ni yaya ma ko ina jin suma ne ban sani ba lokacin da na gan shi. Suma kuma ke ɗin wai? Eh mana, to Allah dai ina jin yaya idan ba suma ba, idan an tsaga jikina ba za a samu jini ba. Dariya ɗan yi saboda kalamanta tabbas suna nuni da cewa a zahiri ita muguwar matsoraciya ce ta gaske. Kin san ko abin da kike faɗa? To wai ma na tambaye ki, da kika ce babu a jikinki, ya aka kika zo nan ne? Sai lokacin ta shiga ƙara bugun kallo, tabbas sai yanzu ta nutsuwar ta dawo ne ta fahimta ashe a bedroom ɗinsa ne ba nata ba. Lallai kuwa na tabbata firgitacciya da har na kasa tantance inda nake. A zuciya ta yi furucin tana kallon ɗakin. Wannan shine karonta na biyu da shigowa cikinsa. Yaya, waye ya kawo ni nan? Dan ni dai na san ban zo nan ba. Kin tabbatar? Yanda ya ɗaga gira sama yana kallon ta yasa ta haɗa fuska. Eh mana, ni dai na san ba ni na kawo kaina. Haka ne, ni na kawo ki tunda ba ke bace. Yana faɗa a haka ya juya zai shiga toilet. Zuciyarsa ko sai faɗi masa take, lallai ma yarinyar nan akwai ƴan rainin hankali. Ta biyo shi da ƙafafunta amma yanzu ta zo tana masa wani zancen wai sai dai in kawo ta aka yi, to shine jawo ta kawo ta ta yi masa me? Jiya an riƙo shi da sauri ya katse tunanin haɗe da juya yana kallon ta. Menene kuma? Babu komai, tana faɗa tana sauke kanta ƙasa. Tunda babu komai ai sai ki zauna na fito ko? Shiru tayi ta kasa magana, haka ta ƙi sakin sai tafi. Sun ɗan ɓata wasu mintuna haka kafin ya maida ita gurin da ta taso. Cikin sanyi ya ɗan rarrashe ta akan ta zauna yanzu zai fito. Kamar gaske haka ya juya ya bar ta nan ɗin zaune, amma me yana sake zuwa bakin ƙofa zai shiga nan ma ya sake jin ta ta riƙe shi. Iska ya furzar mai ɗumi ya sake maida ita. Kafin ya ƙarasa juyawa tuni ta riƙe shi tana faɗin, ni dai a'a, don Allah kar ka tafi. Wani uban kallo bita da shi cikin fara fusata ya furta, kamar ya kan na tafi? Eh, ina nufin ka zauna. Shi kuma uzurin da nake da shi na yi ya kenan sai na fasa shi ma ko me kike nufi? Kai ta girgiza masa. Okay, to ai kin ga kuwa zama ya kama ki tunda kin ba kanki ansa. Baran fasa uzurina ba ko? A'a, to zan bi ka ni dai. Ina zaki bin? Toilet ɗin kike nufin zaki ko me? Narke masa ta yi some kamar ta yi kuka. Ganin haka yasa cikin gatse ya furta, mu je to. A tunanin Akmal za ta fahimci abin da yake nufi, amma ga mamakinsa sai gani yayi ta wuce kan gaba. Sai riƙo ta yayi yana faɗin, ke wai me ke damun ki ne yau? Da Allah ya haka sake min hannu da zafi fa. Na sani ai, amma so nake ki faɗa min abin da ke damun ki. Babu komai, kawai dai ina jin tsoro ne. Tsaki ya sake kafin ya sake mata hannu da ya riƙe ya wuce abunsa. Yana shiga toilet ɗin kafin ta ƙaraso ya maida ƙofan ya rufe. Rasa yadda za ta yi ta shiga ta yi, ganin babu kowa a wajen ya sa take tsoro.
Take tsoronta ya dawo sabo. Nan a bakin toilet ɗin ta kafe ta ƙi motsawa ko nan da can. Zuba guri ɗaya ido ta yi haka nan sai ta dinga ganin kamar ƙwaron ne ya dawo yana gilma wajen, har yana ƙoƙarin hawa mata jiki. Take ta sake ihu tana buga ƙofar. "Allah ya ka fito, wallahi zai hau min jiki, bana son sa Allah."